Yanzu jiya mun tashi daga karatu, wallahi wani mutum ya kira ni, malam, wani dan uwanmu ne, ashe yana da aqidar Kala Kato, ba mu sani ba. Ya daɗe da matansa biyu na ladan noma, yanzu sai zo ya auri ta uku, yar uwarsa a gida. Yace magana da nake maka yanzu tana gidana, in tana jinin haila zai ce sai ya sadu da ita. Ai ba inda Qur'ani wai yace idan mutum ya sadu da mace tana jinin haila ga laifin da yayi. Yace wallahi malam, ba mu taɓa sanin da yana da wannan aƙidar ba. Yanzu mun zauna da shi mun ce masa, ita yarinya ta ce ba za ta iya wannan auren ba, ba za ta iya ba. Sai ke cewa wai matansa na da na rufin asiri su ba su tona masa asiri ba sai ita. Yanzu tambaya suke, ya za a yi da auren? Na ce na farko yaudarar ta yi, in ya san yana da wannan aƙidar ya nemi masu irin ta mana. Amma tun da ya zo ya yaudare ta ya rufe mata, kuna da dama akan wannan kaɗai ku kashe auren.
Wato Allah ma akwai wani abu. Har yanzu mutane sun mance cewa yanzu ba zamanin da ba ne. Yanzu muna da kafa ta watsa labarai, bai yiwa kawai ka je kai mana sharri shikenan duniya ta yadda.
Gaskiya ne.
Da ne duk abin da kuka faɗa akan mu sai ai shiru, ba yadda muka iya, saboda ba mu da kafar watsa labarai. Amma yanzu duk abin da ka faɗa, to yadda kake da baki muna da baki.
Gaskiya ne.
Abin da nake mamaki shine wai yanzu gani gani yake da sharri zai yada da awashi, wai aqidar shi sai yayi sharri. Saurara ka ji, mu ka san abin da Alqur'ani ya gaya mana, mace mai haila rungumar ta ma ba a yi.
Gaskiya ne.
Kwata kwata.
Kwarai kuwa.
Kuma babu iyakar kwanaki, hatta ya dahurna, hatta ɗinnan lilgaya ne, har zuwa ranar da jinin nan zai ɗauke. Matuƙar jinin nan bai ɗauke ba, ko kwana nawa za ta yi, haramun ne a rungume ta ma balle a yi mu'amala da ita.
Gaskiya ne.
Amma ƙarar zaka ji wani yana cewa to su da suka ce Qur'ani kadai, ai suna mu'amala da matansu suna al'ada. Har ma ka ji wani makiyin Allah ya ce ai wani ma ya kira shi ya gaya mashi.
Kwarai kuwa.
A'udhu billahi.
Kuma ba karatu.
Tambayar da zan yi yanzu, yanzu kai kana ganin da sharri zaka yada aqidar ka, me za hana ka faɗi gaskiya? To in kana neman jima'i da mai haila, ga yanan cikin hadisi.
Gaskiya ne.
Ga yanan cikin hadisi, bari mu karanta maka kaji. Na farko bari mu fara da Bukhari, wato a cikin hadisi na 300 daidai, sai aka ce wai Aisha ta ce shi Annabi Muhammad wa kana ya amurni, wai yana umarta ta, fa attaziru, in daura gyaute, fa yubashiru ni, sai ya ci gaba da runguma ta, wa ana haidun, alhali ina haila, a hadisi. Amma shi Qur'ani ta yi kul wala taqrabuhunna, kan ma ku kusance su. To saurara ka ji, ga Bulugul Marami mai koman shi cewa ye mai hailan ma kana iya saduwa da ita koda tana cikin haile, to sai kai sadaka da dinari 1 ko rabin dinari, shikenan.
Inna lillahi wa inna
Gashi gashi Bulugul Marami, shi ma handa gashi mai kwamfuta, ga Bulugul Marami a hadisi, mu kuma Qur'ani hana waye. Adam gashi a Bulugul Marami, Bulugul Marami hadisi na 157 yace wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil ladhi yati imra'atahu wa hiya haidun. Wai idan mutum ya zema matar shi tana haila sai yayi mu'amala aure da ita. Kala, wai sai aka ce Annabi ya ce ya tasaddaqu bi dinarin aw bi nisfi dinarin, kawai ya sadaka dinari 1 ko rabin dinari, shikenan. Yanzu misali kana da mata wai tana haila, sai ya zama kana so kai mu'amala da ita, to tana haila wai kana iya mu'amala da ita sai kai sadakar dinari ko rabin dinari. Ji kazanta don Allah. Amma kai da kake da wannan kazanta a littafin ka, kai za ka yi ma mai bin Qur'ani sharri ka ce wai yana saduwa da mace tana al'ada. Mun Qur'ani ta yi rungumar ta ma hana waye, amma yanzu sai ka ce wai Annabi wai yana runguma Aisha tana haila, wai yana ce mata ta daure gyauto. Gashi cikin Sahihul Bukhari fa. Domin Qur'ani ta yi wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambaya ka game da haila, sai Allah ce kul, ga musu, huwa azan, shi jinin hailan nan cuta ne. Fa tazilun nisaa fil mahidi, ku kaura cewa mata a wurin al'adan nan. Sai aka ce kai ba ma wai jima'in ba, wala taqrabuna, kan ma ku kusance su irin runguma ta niyyar cewa mu'amala aure. Sai Allah ya ce hatta ya dahurna, sai ranar da suka tsarki tukunna.
Gaskiya ne.
Kenan mu Qur'ani ya hana, bai yi iyaka kwanaki ba. Su kuma hadisi sai suka ce wai shi al'ada iyakar ta kwana 6 ko 7, wai daga nan in dai kwana 6 ko 7 suka wuce a ci gaba da mu'amala da ita. Shi kuma mai fiqh ya ce kwana 15, kaga nan ma sun yi saɓani.
Kwarai kuwa.
To amma mu Qur'ani hatta da ya kawo bai yi iyaka ba, ba a rungumar ta, ba a mu'amala aure da ita sai ranar da jinin nan ya ɗauke, in ji Qur'ani. Amma ga hadisi shi kuma ya ce ana yi. Allah karaba mu da sharri.
Amin.
Allah karaba mu da sharri. To ba zamanin da bane malamai. Yanzu lokaci ne na midiya, Allah ya ba mu kafa. Duk wanda ya sake ba daidai ba to zai ji hujjoji da dalilai. Ba mu kama sunanka, ba mu zagin ka, ba mu ci maka mutunci, amma ƙaryar da kai za mu warware ta.
Gaskiya ne.
Wannan kawai shi ne.
Gaskiya ne.